Ce malam, menene dangantaka tsakanin maganar da aka yi a cikin littafin Ashmawi cewa an karhanta yin addu'a tsakanin kabbarar harama da karatun Fatiha, da kuma hadisin Abu Huraira mai cewa manzon Allah sallama yakan yi ɗan shiru a tsakanin kabbarar harama da fara karatu kenan, ma'ana ya yi addu'a?
Mana da yana so ya ce ga hadisai da yawa sun zo akan maganan addu'ar buɗe sallah, du'a istiftah, wanda mun yi bayanin ta a karatunmu na Hisnul Muslim da kuma wasu karatuttukan a baya, cewa manzala sassama yana buɗewa da addu'a bayan ya yi kabbaran har ma yana yin addu'a kafin Fatiha. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira din da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ara'aita sukutaka baina takbir wal qira'a, ba ni labarin shirunka da kake tsakanin kabbara, wato ainihin harama, da kuma qira'a. Sai ce ai yana cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, har zuwa ƙarshen addu'a ta buɗe sallah. Kenan yana addu'an buɗe sallah. Ya ce to mai Ishimawi kuma yana cewa makaruhi ne ka yi addu'a bayan kabbaran harama. To mu sani littafin Ashimawi littafin Malikiya ne, kuma dama su Malikiya ba su tafi akan cewa za a yi addu'a ba, su a wurinsu ba a addu'an buɗe sallah, shine mazhaban Malikiya. Saboda haka suka ce makaruhi ne mutum ya yi addu'an buɗe sallah, kawai in ya kabbaran harama ya yi me, ya kama ƙira'an Fatiha. Dalilin su kuma shine hadisin Anas, ya ce sallaitu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar kanu yaftatihuna salata bilhamdillahi rabbil alamin. Na yi sallah bayan Abubakar da Umar, bayan manzala sassawa da Abubakar da Umar, sun kasance suna buɗe sallah da alhamdulillahi rabbil alamin. Sai Malikiya suka ce to baya ba sa addu'an buɗe sallah kenan, shi yasa bai faɗa ba. So saboda haka suka ce ba addu'an buɗe sallah. To amma wa man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Tunda hadisan Aisha da su Abu Huraira sun tabbatar mana cewa manzo Allah yana addu'ar buɗe sallah, kuma hadisai ne ingantattu, to shikenan lalle yana yi din. Amma wannan hadisin Anas da ya ce yana buɗe sallah da Fatiha, in ma ya zama Anas bai sani ba saboda a sirrance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, don Abu Huraira ma sai da ya tambaya sannan aka gaya masa. Shi da ya ji manzo Allah sama yana shiru, ya ce to shirun nan da kake me kake faɗa? Sai ya ce ai ga abin da yake faɗa. Kaga shi ya sani kenan. Kila Anas bin Malik shi kuma bai tambaya ba, kuma bai ji ana faɗa ba, sai ya ce da Fatiha suke buɗewa. Ko kuma hadisin Anas bin Malik tawilin da ya fi kyau, ya san akwai addu'an buɗe sallah, amma abin da yake nufi da hadisinsa shine sun kasance suna buɗe sallah da Fatiha, wato ma'ana suna buɗe sallansu da karanta Fatiha kafin sura, ba sai sun yi sura suke yin Fatiha ma. Saboda haka da ya ce kanu yaftatihuna salata bilhamdillahi rabbil alamin, suna buɗe sallah da alhamdulillahi rabbil alamin, ko ka ce bilhamdulillahi rabbil alamin, yana nufin suna buɗe sallah da karanta Fatiha ba wai da sura ba. Kenan hadisi yana mana sai an karanta Fatiha sannan ake karanta sura, shine ilimin da hadisin yake bayarwa. Saboda haka karatun abin nan addu'an buɗe sallah sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai babu shi a mazhaban Malikiya, shi yasa mai Ishimawi bai kawo ba, ya ce makaruhi ne. Na'am.